Ina kira ga wanda suke da mukamai na jam'iyyar APC zaɓaɓɓu da na jihar nan cewa su sani a dokar jam'iyyar APC tana da disabled leader kamar yadda take da woman leader da youth leader. Amma kullum muna ji masu mukamai na jam'iyyar APC da zaɓaɓɓu da kullum suna ta tallafi, amma mu ɗin mutane masu musamman ba sa samu a ciki, ba sa ba.
Mu shugabannin jam'iyya mun amince da dakatarwar da su maza ba su kai wa Shehu Isa Direba matsayin shekara ɗaya. Daga yau jam'iyya ta ba da umarni kan cewar kan wani mutum ya kuma yin taro ba tare da sahalewar shugaban jam'iyya na ƙaramar kuma taro ba.
Distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga ta tabbata cewa yaran AA Zaura duk maganganun da su fito su faɗa, ko su shagube ko su wani abu, dukkan su babu wani abu da ya tsaya musu a rai sai irin yadda ka shafe siyasa AA Zaura a aikace.
Yau sanatan tsautsayin Rufa'i Sani Hanga na Kano Santaral, tun da ya iya fitowa ya gaya wa al'ummar Kano Santaral cewa shi ma yunwa yake ji, kun ga ya tabbata wannan kujerar a kasuwa take. Don haka Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, dole ne ka fito ka nemi wannan kujera.
Sakataren ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, matashi Nura na Annabi kenan. Duka dai ta cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Shamsuddin Abdulhadi Hotoro ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka bisa sashe na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekarar 2025 mai nauyin sama da naira tiriliyan 49 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa tagwayen zaurukan majalisun ƙasar nan, da wasu ke bashi fassarar da mai ciwo daban mai shan magani daban, la'akari da wani rahoto da ya nuna cewa sama da naira biliyan 15 fadar shugaban ƙasa kaɗai za ta laƙume a iya siyan motoci masu tare alburushi tare da gyaran wasu cikin ofisoshin mataimaka ga shugaban ƙasa, a lokacin da talakan ƙasa Najeriya ke kukan tsadar rayuwa, wanda kuma baya ga hakan sai ga wasu alƙalma sun bayyana da cewa su kansu tsafin shugabannin ƙasa da mataimakansu za su shiga jiyar sama da naira biliyan 27 ladan hidimar da suka yi wa ƙasa a lokacin da ludayinsu ke kan dawo, wanda babu mamaki irin waɗancan alƙalman kasafin da ya ƙunsa ne ta sanya wasu 'yan ƙasar fara yi masa nazari domin gano inda gizo ke saƙa, kamar yadda a nan za ku ji daga bakin tsohon kantoman Bagwai da Madobi, Honorable Awwal Sula Tudun Wada.
Wannan kasafin kuɗi wanda mai girma shugaban ƙasa ya gabatar da majalisa ranar 18 ga watan Disamban nan, ni a wuri na gaskiya ba wani kyakkyawan fata ko wani kyakkyawan zato a tattare da wannan kasafin kuɗi. Domin in mutum ya masa kallo na ƙurilla, zai ga ba a yi shi domin kyautata rayuwar talaka ba, kuma ba a yi shi domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya ba da ya tarwatse. Kasafin kuɗi da wanda aka ce za a kashe kimanin naira tiriliyan 49.7, amma a ciki kuma an ce za a ɗauki tiriliyan 15.7 wanda za a yi wa bashishikan da muka ci hidima. Kin ga a ciki in aka kwashe zai kasance kenan saura tiriliyan 33.9. To wannan 33.9 shine za a rarraba manyan-manyan ma'aikatu da hukumomin gwamnati, da shine za a yi wa 'yan Najeriya hidima ta shekara ta 2025. A cikin wannan kuɗin ma an ce wai za a ranto kimanin tiriliyan 13. To wannan ya nuna cewa gaskiya wannan kasafin kuɗi tattare yake da rashin tabbas ma wurin aiwatar da shi. Kuma in kika duba shi a matsayin dala, ba wani kuɗi ne na kirki ba. Wannan ya faru ne saboda lallacewar darajar naira da kuma tashin dala a Najeriya.
Yayin da Honorable Awwal Sula Tudun Wadan ke waccan falsafa akan kasafin kuɗin shekarar 2025 ɗin da wasu ke masa ƙalubale da shi, ko a cewar hadimi ga Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, wato Honorable Musa Sale Dan Zaria, tsakaninsu da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sai godiya, musamman kan yadda ya gwangwaje gwaninsa da kujera a hukumar Haɗeja Jama'are.
A madadin mai girma daraktan kuɗi na hukumar Haɗe Jama'are, Honorable Dr. Musa Las Kwankwaso, mu ƙara zuwa mu ƙara jaddada godiya ga mai girma shugaban ƙasa sahalewa da ganin jajircewarsa da ganin cewa zai iya da riƙon amanansa, wanda tarihin siyasa da gwamnati da ya gudanar a baya ya nuna cewa mutum ne mai riƙon amana ko mai karsashi ko mutumin da yake kullum burinsa ya kara martabar da muhibba. Ba zan gushe ba sai da ƙara yaba wa ainihin mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran shugabanni wanda duk suka ba da gudunmawa wajen haka. Godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano, maza da mata, wanda daman tuni sun san halin wani Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso suke ta tururuwan addu'a da buga waya suna masu fatan alheri. A wannan gaba ba zan gushe ba ma sai na yaba wa ainihin dattijan arziki Alhaji Uba Dan Bayye, garkuwan Gaya, mutum haziki mai tausayi ko mutum mai ƙaunar Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Muna godiya da irin gudunmawa da addu'o'i da duk abin da ya kamata a yi a mazaunin da dattijo kake yi.
To amma wannan kujera da kuke murna akan ta, suna cewa fa akwai yiwuwar za a kuma gidan jiya.
To ai ka san shi wani Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ai ya saba irin wannan hasada da bakin ciki a yi masa, wanda lisa yake ta ci gaba. Amma da masu hasadan in ka auna za ga in yaro ne sai ka ɗauke shi a yake. Ai duk mutumin da yake da magabata ƙoƙari fatan sa ya rabu da magabatan shi lafiya. In babba ne sai ka ga cewa in da mata da shi a gwamnati yanzu a halin da ake ciki a gwamnatin yana iya mallakawa kansa ko ya taimaki wani. Ƙarshe fa abubuwan nazarin ruga ake yi. Wanda ne sa son tabbatar maka wannan ba zai hana wani Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya ci gaba da abubuwan alheri, ya riƙe amana. Fatan mu da burin mu duk waɗannan mutane da lissafo gungu gungu wanda suke ta masa fatan alheri su taya shi da addu'a Allah subhanahu wataala ya riƙa masa ya kama yi wannan abu lafiya ya gama lafiya.
Honorable Musa Sale Dan Zariyar yana waɗancan kalaman ya bawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da kujerar da ya gwangwaje gwaninsa Honorable Musa Ilyas Kwankwaso a hukumar Hadejia Jama'are. Dama dai kun san cikin waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gwangwaje da mukaman suna da yawa. A ɓangaren hukumar tace fina-finai, Ali Nuhu ne ya habzi da kujerar tace fina-finai ta ƙasa. Da haka cikin wata ziyara da ƙungiyar APC Media Forum ƙarƙashin jagorancin Honorable Sala Kala Kawo ta kai masa a wannan rana, mun jiyo shugaban tawagar Honorable Sala Kala Kawo na bayyana makasudin kai masa ziyarar da cewa:
Dukkanin wani wanda yake harka ta sana'ar inda fim yake yi, ko yana so ko baya so, ko ya ki ko ya yadda, a wannan masana'anta kai baban sani. Musamman kuma muna kyautata maka zato kusan yanda abubuwa suke bayyana ko daga masu maganganu cewa in za a biya ta kai ma ba za a samu wata badakala a wannan masana'anta ba. Gaskiya kana ɗaya daga cikin wanda kake ƙoƙari gurin sai an tsarkake da abubuwan da yake wakana a ciki, musamman in an ga irin shigar da kake da irin abubuwan da kake. Kamar yadda ka gama a nan gurin, in an ce media a Kano, in dai sako ne daga Abuja zai sauka na APC, ta hannun mu zai sauka, kuma mu za mu gaya wa al'umma ga abin da yake faruwa. Kamar yadda na gaya ma kai ma, mu muke talla jam'iyyar APC a Kano ta kowane ɓangare, don ba wanda za a ambaci sunansa a nan gurin wani ya ce bai san shi ba. To muna da tsari da muke kai ziyara ga duk wanda muka ga jam'iyyar mu ta jawo ko gwamnatin mu ta jawo, ta zo ta nuna sha'awar ba shi wata dama don yana da wata gudunmawar da zai bayar, to mu ma muka rungumarsa, domin umarni ake ba ma ce ga abin da za a yi. Musamman kana daga na baya bayan nan da Ubangiji ya rabauta ka da kujerar da kake kanta a yanzu, wanda hakika daga baka wannan kujerar kowa ya san mahimmancin ka. Ko da mutum yana hasada da kai dai shigo da kai cikin wannan tsarin ya tabbatar da waye kai a wannan tsari. Yanzu ba magana ake ta Kano ba, magana ake ta ƙasa gaba ɗaya. Ko mutum yana so ko baya so, ka zama uba a wannan tsarin, kuma ko yaya za a yi duk tafiyar da za a yi da APC ce sai da kai. Ana ganin inda tukunyar APC za a dora a jihar Kano, a Najeriya, to da ludayinsa a ciki, kai ma da naka a ciki. In dai zai bada gudunmawa kashi 100, zaka bada 100, in zai bada 50, zaka bada 50. Kuna ɗaya daga cikin wanda kuke taimakon jam'iyya kowace iri.
Rufe bakin Honorable Sala Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum ɗin ne ke da wuya, sai shi ma Ali Nuhun ya gabatar da jawabinsa na godiya da cewa:
Farko dai zan fara cewa na yi farin ciki da wannan ziyara da kuka kawo min, ba don komai ba, Bahaushe yana cewa zo mu ci tuwo da batuwan daɗi. A taƙaice abin da sani wannan shimfiɗar ba komai ba ne illa muku bayani game da yadda mu'amalar take. Duk mutumin da ya ce mun a zo a haɗa a mu'amala, ni mutum ne da gaskiya ina ba da fuska a zo a yi mu'amala, saboda yau in ka ga mutum a gobe baka san a ina zaka gan shi ba. Wasu ku za su iya samun mukamin da ya fi nawa ma, wasu za su iya yin takara su kai matsayin da baka tunanin ma mutum zai kai. Duk wani abubuwan in so da yawa a shafukan yada da zumunta za mu ga shugaban kasan yanzu ko waɗanda suka shuɗe kamar su Muhammadu Buhari, ga shi ana taro, waɗanda suke su ne manya a su suna can baya, sun zo kuma daga baya su ne a gaba. So duk haka rayuwar take. To in ka kyautata wa mutane a yanayin zamantakewa da kuma mu'amala da aka yi, gobe kai ma baka san me zaka muna. Sannan kamar da kuka faɗa, jihar mu jiha ce wadda take buƙatar wannan tafiyar, tunda muna son kwanciyar hankalinta, muna son zaman lafiyar ta, kuma muna so a ce duk wani abu da yau ake yin shi daga federal yana tahowa kai tsaye. Ba ga haka kuma ita kanta ma'aikatar, haka da mutane da kusan da aka bani ma mukamin shi ne mutane suke sanin akwai wannan ma'aikatar. So muna da aiki na mu farfado da wannan ma'aikatar. Farko na farko shine a ma san da ita, a san me amfaninta, me take wa al'umma. Sannan ta ɓangaren gwamnati kuma, idan an yi wannan farfadowar da ita, yaya gwamnati za ta iya karuwa da ita? Tun daga yanzu in kuka tsaya kuka kalli yadda ƙasa ta tsinci kanta a ciki, kusan kowace ma'aikata ana so a ce yau akwai wani abu da take kawo na gudunmawa don ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
To.
To da alama waccan ziyara da ƙungiyar APC Media Forum ɗin ta kai wa Ali Nuhun ta ɗauki hankalin masu buƙata ta musamman a nan jihar Kano irin su Adamu Gida da Gwangwazo, wanda a wannan lokaci yake kokawa kan yadda suke kallon jam'iyyar su ta APC tana wofantar da su wajen ba su haƙoƙinsu na rabon mukamai kamar yadda dokar ƙasa ta tanada.
Ina kira ga wanda suke da mukamai na jam'iyyar APC zaɓaɓɓu da na jihar nan cewa su sani a dokar jam'iyyar APC tana da disabled leader kamar yadda take da woman leader da youth leader, kuma dukkan mu matsayin mu ɗaya tun daga national har ya zuwa ward, kuma muna da disabled leader a kowace mazaɓa na jihar nan. Saboda haka kuma su sani cewa dokar Najeriya ta ce dole komai za a bayar a ba mu 5%, ko ma'aikata ko da kamfani ne. Amma kullum muna ji masu mukamai na jam'iyyar APC da zaɓaɓɓu kullum suna ta tallafi, amma mu ɗin mutane masu musamman ba sa samu a ciki, ba sa ba mu. Ba mu san mu mene dalili ba. Saboda haka ina kira ga dukkan wanda yake da mukami a jam'iyyar APC na jihar Kano, a nan gaba in an tashi ba da tallafi, lalle ne masu buƙatar musamman mu ma kamar yadda ake baiwa mata da matasa, lalle ne mu ma masu musamman a rinka ba mu. Ba za mu ce dole sai an ba mu kamar amma da ake ba mata da matasa ba, ko da 5% da doka ta ce dole a ba mu, su rinka ba mu. Amma daga dukkan mutumin da ya ba da tallafi muka ji bai ba mu ba, za mu ɗauka a wanda baya ƙaunan mu, sannan kuma za mu ɗauka ba ma abin ƙaunarsa. Sannan kuma za mu ɗauki mataki domin zan kafa kwamiti wanda za mu kai wa kowa takarda, za mu sanar da su, kuma duk wanda bai ba mu ba za mu fito mun ce wane bai ba mu ba, wane baya ƙaunar mu, ma kuma ba ma ƙaunarsa, domin babu dalili mu ne ma muka fi cancanta da ya zama cewa ana ba mu tallafi amma kuma ba sa ba mu.
Honorable Adamu Gida da Gwangwazo kenan, guda cikin jagororin masu buƙata ta musamman magoya bayan jam'iyyar APC a nan Kano. Wanda kuma idan muka je ga ci gaban ziyarar da kungiyoyi ke kaiwa jagoran zauren tuntuɓa da sasanci na ƙasa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu a wannan rana, mun jiyo ƙungiyar Garba Kore Alkhairi ce ƙarƙashin jagorancin Honorable Murtala Gamba da Margum daga ƙaramar hukumar Bichi na bayyana makasudin kai ziyarar tasu da cewa:
Dalilin kawo wannan ziyara, muna jin daɗin irin abubuwa da ake yi na alkhairi akan wakilanmu na jam'iyyar APC. Kullum ba mu da abun sauraro sai fira Alhaji Garba Kore. Dalilin wannan fira da muke ji taka ya sa muka kafa wannan ƙungiya wadda muka sa mata suna Garba Kore Alkhairi ce. Mu mutanen karamar hukumar Bichi babu abin da za mu ce sai dai mai Allah godiya a cikin tsarin na jam'iyyar APC, domin dukkanin abin da muke nema a karamar hukumar Bichi babu abin da ba mu samu ba. Kusan sikiyarin jam'iyyar APC na jihar Kano ma yana karamar hukumar Bichi. Yau cikin hikima Allah ga mu a gaban dan aljanna. Dalilin da ya sa muka ce maka dan aljanna, ba ka jin tsoro, ba ka shakkun a faɗa wa kowane ne gaskiya. Mu tun da aka fara tsarin nan muke a cikin tsarin jam'iyyar APC, kuma muna alfahari da wakilanmu da muke da su a karamar hukumar Bichi. To wannan tarago yau mun tasohi zuwa gare ka dan aljanna kuma uban kowa a cikin jam'iyyar APC. Don duk mutumin da yake a jihar Kano 44 local government ɗin nan, in dai dan jam'iyyar APC ne na hakika, in ba firar ka ji ba to ba zai samu sanyi a zuciyarsa ba. Da ƙarshe, Allah Ubangiji ya baka ikon faɗar gaskiya, ko suna so ko ba sa so a gaya musu gaskiya, mai gida.
Da kammala jawabin Honorable Murtala Gamba da Margum din ne ke da wuya sai jagoran zauren tuntuɓa da sasanci na ƙasa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudin shi ma ya mai da jawabinsa kamar haka.
Wannan ƙungiya mai albarka mai suna Garba Kore Alkhairi ne, to Allah ya saka muku da alkhairin. Dama shi dan adam bai da aboki sai mai irin halinsa. Shine Bahaushe yake cewa abota ba ta yiwa sai hali ya zo ɗaya. Ni ban san me zan gaya muku saboda daɗi ba. Kusan yanzu ku ne ƙungiya ta bakwai da ta zo a matsayin Garba Kora wani abu, Garba Kora wani abu. To ba zan manta ba, kuna nan a littafi na, kuna nan a zuciyata. Sannan ku sani duk inda kuke ina tare da ku, duk inda nake kuna tare da ni. Wannan matasa da kuka samu, Abba Bichi da shi da Lawan Shehu, ai Ganduje ne da kansa ya yi tunani ya ce waɗannan matasa, waɗannan mutane za su taimaki kakanninsu, za su taimaki iyayensu, hata na kabari sai ya san suna mulki. Kuma gashi abin sha'awa, ku shaida ne, gashi kuna ta faɗa alkhairi. Kun ce tun lokacin kakanninku ake neman wani abu ya gagara, iyaye suka yi suka haƙura, amma da Allah ya ka Abba Bichi gashi nan komai yana gudana. To wannan duk aikin Ganduje ne. Kuma aka ce ga nagari, nagari kuma nagari baya kuka. Ai mu da kanmu da muke gefe muna kallon abin da ake da duk ko ina da irin wannan abban, to da duniya ta zauna lafiya. Sannan kuna magana akan makabartan Allah da ne muku alkawari cewa zan masa magana. Na tabbatar bai san wannan matsalar taku ko ni ya ce in je in biya, zan je in biya.
To.
To babu mamaki irin watan ziyarar mubaya'a da goyon bayan da ƙungiyoyin ke kaiwa jagoran zauren tuntuɓa da sasanci na ƙasa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudin ce ta ɗauki hankalin matashi Aminu Williams Rikadawa, har ma yake shigowa da wani jan hankali ga jagororinsu na jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa zuwa nan jihar Kano domin a kalli makomar Garba Kore a siyasar Kano.
Kira ga jagororin jam'iyyar APC na ƙasa da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa bisa tunatarwa da wannan bawan Allah mai tiritiri da jam'iyyar APC, Garba Kore Dawakin Kudu, dakta kenan, dakta a ɓangaren gidan rediyo mai magana akan jam'iyyar APC. Wannan bawan Allah, aikin da kuka sa shi yake yi, wallahi ina mai tabbatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje aiki ne wanda zai taimaki jam'iyyar APC a samu nasara gagarima a zaɓe na 2027, domin wannan bawan Allah yana zanta da 'yan jam'iyyar APC na mazaɓu 484, 44 local government. Wannan bawan Allah kullum aikinsa idan mutane suke, shi yasa ya kafa zauren tuntuɓa a wayannan mazaɓu da muke da su a jihar Kano, lungu da sako, kowace akwati yana da wakili da zai tuntuɓi 'yan jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar adawa, a zo a haƙurƙurce a yi tafiyar jam'iyyar APC. Ina mai tabbatarwa wa jagororin jam'iyyar APC na jihar Kano sun samu wanda ike wa jam'iyyar APC aiki. Muna mai tabbatar muku in Allah ya kai mu lokacin zaɓe na 2027, tun a ralin zaɓe za ku tabbatar aikin wannan bawan Allah ina yin sa 100%.
Amma duk wanda suke APC suke tallata ta ce shi kaɗai yake yi, anya ko ba za a ce dangwanin ka ba?
Waɗanda suke yin tallan APC ai ba talla suke yi irin wanda ike yi ba, talla suke yi a jam'iyyance. Shi ko talla yake yi yake janyo hankalin waɗanda ma ba 'yan jam'iyyar APC ba, suna mararin cewar za su zo su yi tafiya, saboda an faɗakar da su jam'iyyar APC jam'iyya ce ta talaka.
Da waɗancan kalaman na matashin ɗan gwagwarmaya Aminu Williams Rikadawa ɗin ne kuma za mu ɗauki ci gaban ziyarar da ƙungiyar M Nasir Ja'oji Aƙida ta ƙaramar hukumar Tarauni ta kawo wa teburin Ido Ba Mudu Ba tare na Muryar 'Yanci na tagwayen tashoshin Express Radio da Kanawa FM sashen siyasa ƙarƙashin jagorancin Salamatu Sabo Bakin Zuwo. Har ma a yayin ziyarar ne matashi Ismaila Awilo Mandelan Tarauni shi ma ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Ƙungiyar Ja'oji Aƙida Media Team ta kawo miki ziyara ne bisa tiritiri da kike da 'yan jam'iyya, ba PDP, ba APC, ba NNPP, kowa naki. Wannan Ja'oji Media Aƙida Team manufofinta shine ɗan Nasir Ja'oji mutum ne wanda tun daga grassroots yake taimakon matasa, yake taimakon mata. Kowa ya riga sai da ya yi 50,000 50,000 mutum 1,000, kuma ya raba sama da wajen miliyan 100 da wani abu, aka bada babura 30 da ke ɗinki guda 50, mutum huɗu naira miliyan ɗaiɗai, sannan kuma mutum 200 naira 100,000, sannan mutum 100 naira 100,000, sannan mutum 100 naira 20,000 20,000. Dan a jihar Kano, dan Allah a gaya mu wanda babu mulki yake wannan abun ba yan to babu shi. Wannan Ja'oji Media Aƙida Team mun kafa shi ne saboda mu yi tiritiri da tallata ayyukan shugaban ƙasa da kuma da yawun yan Nasir Ja'oji. Duk inda muka ga ƙalubale wanda ba yau arewa ba, za mu je mu ce mai girma shugaban ƙasa ko mai girma Shehu Tinubu, yan Nasir Ja'oji akwai abin da yake so jihar Kano tana son a kawo mata wani aiki. To wannan Ja'oji Media Aƙida Team, yan jihar Kano ku sha kurumin ku, musamman yan APC, za mu ɗago ku kiɗe daga wuta. Duk wani abu da muka san shugaban ƙasa zai kawo romo na jihar Kano, musamman nan jihar Kano da arewa, Ja'oji Media Aƙida Team za ta je samu yan Nasir Jawo, a jihar samu Shehu Tinubu ko Tinubu, a ce masa jihar Kano tana so a za mata katafaren aiki. Mai girma Hajiya Salatu Sabon Zakin zo, muna gode miki. Kowa riga san cewa yan jarida da yan rediyo masu magana rediyo kamar tip da taya ne, kowa riga sani.
Yayin da matashin ɗan gwagwarmaya Ismaila Awilo Mandelan Taronin ke karkarewa da waɗancan kalamai ne, kai tsaye kuma za mu je ga layin 'yan yabo a da'irar siyasar jihar Kano, farawa da kalaman Komar AA Langel wanda yake shigowa da kalaman yabo ga shugabansu na karamar hukumar Tofa akan abubuwan alkeran da yake shimfiɗawa al'ummar karamar hukumar su.
Jinjina wa gwarzon namijin ciyaman ɗinmu, Right Honorable Yakubu Ibrahim Adis Tofa, bisa irin namijin ƙoƙari da yake yi a ɓangarori daban-daban da suka shafi rayuwar yau da kullum ta ɗan adam, kama daga kan ɓangaren ilimi, kama daga kan ɓangaren lafiya, kama daga kan ɓangaren harkar da ta shafi ayyukan yi ga matasa. Jiya jiyan nan a ɓangaren ilimi aka kawo mana kujeru wayannan mazaɓu namu 15 na ƙaramar hukumar Tofa. Don haka mu ƙaramar hukumar Tofa ba mu yi zaɓen tumun dare ba, yau tafi jiya, kuma muna fata Allah ya ƙara wa wannan ciyaman namu ƙwarin gwiwa, domin a irin cikin ayyukan da yake yi ne na yau da kullum. A jiya jiyan nan aka gabatar da ƙorafinmu kan shugabancinmu na.
Na kasuwar Janguza. Ni ne sakatare na 'yan waya. Alhamdulillah, a baya an yi shugabanci na sauƙi burutsu zamu ce, amma yanzu bisa jajircewa wannan ciyaman namu na karamar hukumar Tofa da kuma kukan da mu 'yan kasuwar Janguza muka kai masa, ya tabbatar wa da ciyaman ɗinmu Malam Zayyani Isa Langyan a matsayin shugaba, ko in ce ciyaman na kasuwar Janguza na riƙo, wanda muna fatan ma insha Allahu zai zama ciyaman na dindindin insha Allahu, bisa cikin irin wannan namijin ƙoƙari da shi ciyaman ɗinmu yake yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, wanda ban da isasshen lokacin da zan zayyana abubuwan da yake yi, amma alhamdulillah mu dai mun yi zaɓe mai kyau.
Sai dai Comrade AA Langel ɗin yana waɗancan kalaman yabo ne ga zababben shugabansu na ƙaramar hukumar Tofa. Da hakan kuma mu dawo ƙaramar hukumar Tarauni, ƙaramar hukumar Taraunin da har yanzu tsuguno bata ƙare ba bayan rikicin cikin gidan da yake daɗa ruruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda a wannan rana kakakin jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Taraunin, Honorable Bello Ali Karkasara, ya bayyana domin jaddada dakatarwar da jam'iyyar APC ta yi wa Honorable Shehu Isa Direba bisa zarginsa da nuna rashin ɗa'a ga jam'iyya.
Kamar inda mazaɓar Tarauni ta rubuta takarda zuwa ƙaramar hukuma, mu shugabannin jam'iyya mun amince da dakatarwar da su maza ba suke wa Shehu Isa Direba matsayin shekara ɗaya. Daga yau jam'iyya ta ba da umarni kan cewar kan wani mutum ya kuma yin taro ba tare da sahalewar shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Tarauni ba. Mu a jam'iyyance, a matsayina na PRO na ƙaramar hukumar Tarauni na jihar APC, muna kira ga dukkanin matakan nan da muke da su tun daga matakin mazaɓa, jiha, ƙaramar hukuma har ƙasa, kan wani mutum dan jam'iyyar APC kuma ma'amala da Shehu Isa Direba, domin shi yanzu mun dakatar da shi a matsayin mu na shugabannin jam'iyya. Mun amince da takardar da mazaɓa suka kawo, kuma za mu haɗa gaba ɗaya da tamu ta ƙaramar hukuma, za mu tura jiha domin su ma jiha su ga abubuwan da ake ciki. Mu a matsayin mu na shugabannin jam'iyya muna tare da jagoranci na Alhaji Sallama Mai Unguwa a matsayin na shugaban dattawa na ƙaramar hukumar Tarauni, mata da Abdullahi Abbas da sarki jikan sarki a matsayin shugaban jam'iyya na jihar Kano, da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shi na shugaban jam'iyya na ƙasa. Kira da dukkanin 'yan jam'iyya, kar wani mutum ya kuma mu'amala da Shehu Isa Direba. Sannan kuma duk tarukan da ake kira ba da sahalewar shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Tarauni ba, to wannan taro sunansa ba taro bane ba, ba taro da APC bane ba, haramta taro ne a matakin ƙaramar hukuma.
Kakakin jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Tarauni kenan, Honorable Bello Ali Karkasara. Da hakan kuma ku zo mu sake dawayya kan layin masu yaba gunayensu a siyasa, musamman ma kujerun wakilcin al'ummar da ake ganin laya ta yi kyan rufi, kamar yadda a wannan rana ma shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, matashi Muji Sigam Jingau, yake shigowa da kalaman yabo ga sanatan tsakiyar Kano Hanga.
A madadin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa, muna gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, da mai girma sanatan sanatoci, sanatan da babu kamar sa a jihar Kano, sanatan da a arewacin Najeriya take alfahari da shi, ma'ana distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga. Rufa'i Sani Hanga, ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe da al'umman mutanen Kano tsakiya sun ce mu gaya maka suna godiya yanda kake tiritiri da al'umma, domin ta tabbata cewa yaran AA Zaura duk maganganun da su fito su faɗa, ko su shagube ko su wani abu, dukkan su babu wani abu da ya tsaya musu a rai sai irin yanda ka shafe siyasa AA Zaura a aikace. Kuma sannan amfani da wannan dama, wannan PN naka Nura Mai Ƙarfi Hanga, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, Nura Mai Ƙarfin nan mai ƙaunarka ne, mutum ne wanda in aka zo da buƙata ko baka gari zai ɗauka a aljihunsa idin gai. Wannan yasa ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafin sa shi ma za ta girmama shi, za ta bashi awo. Kamar yanda muke godiya da mai girma gwamna bisa yanda ka ɗauki ma'aikatar mata sukutun da guda, ka ɗauki Hajiya Amina ya odi ka ce ta koma can gurin. Ke Hajiya Amina ya odi, mun ga ƙoƙarin da ta yi a nan gurin, shi sa mai girma gwamna ita ma ya daɗa matsar da ita gaba. Da haka ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafin sa tana ƙara jinjina da mai girma zababben sanatan Kano ta tsakiya, kuma mai girma sanata Rufa'i Sani ga ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafin sa ta ce mun ji daɗi a kuma domin matasa suna munna.
Sai dai yayin da shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, matashi Muji Sigam Jingau ɗin ke waɗancan kalamai, da alama dai a iya cewa ya yi shuka ne idan makwarwa, la'akari da kalaman sakataren ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, matashi Nura na Annabi, da shi ma ya bayyana da wata mai kama da ƙalubale ga kujerar sanatan tsakiyar Kano da suke bata fassara da ta ɗan ba ƙara.
Da wanda yake jin yunwa bai da abin da zai ci, da wanda yake da kuɗi yake jin yunwa shi bai ci ba kuma bai bayar ba, da wanda bai zo duniya ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yau sanatan nan na Kano Santaral tun da ya iya fitowa ya gaya wa al'ummar Kano Santaral cewa shi ma yunwa yake ji, kun ga ya tabbata wannan kujerar a kasuwa take. Don haka Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, tunda kana da abinci kana bayarwa a ci, ka taimaki na ƙasa, ka taimaki wanda ma yake da shi da dukiyarka ba tare da an zaɓe ka ba. Dole ne ka fito ka nemi wannan kujerar.
Kuma al'ummar Kano Santaral kai za mu zaɓa 2027.
Wataƙila a iya cewa adawa ce ta rufe muku ido, duba da ganin cewar Kano ta Tsakiyar ana gudanar da aikace-aikace.
Ai ina so in tabbatar miki, wannan bawan Allah Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, a lokacin da yake rabon buhunan abinci, buhunan shinkafa da katan ɗin taliya da makaroni da galan galan na mai, kai har da magi da abin cefane, a lokacin fa wannan sanatan na tsautsayi ya fito ya ce shi yunwa ma yake ji. A lokacin da AA Zaura yake rabon motoci, ya ba wa jihar Kano motocin kashe gobara manya-manya na maɗuɗan miliyoyi a jihar Kano kyauta, ya ba wa matasa babura, ya ba wa matasa motoci, ya raba tallafi. Amma a daidai wannan lokacin wannan sanatan tsautsayin Rufa'i Sani Hanga na Kano Santaral fitowa yayi yana raba al'ummar Kano Santaral maganin basir.
Washin ji nake yan Kano ta Tsakiya sun yi fitar dango, sun zo suna cewar sanatan ya raba musu mashina da injinan markaɗe da keken ɗinki har ma da motoci. Duk wannan bai ishe ku?
Wannan mutanen da ya ɗau waɗannan 'yan tsirarin abubuwan da basu fi cikin yatsu ya raba musu ba, shekarar su 20 dindi suka yi suna bin wannan sanatan tsautsayin, amma sai yanzu ya iya ɗaukan motoci 'yan tsirari da babura ya basu. To duk abin da zaka yau a Kano Santaral, na rantse da girman Allah, idan an tattara alkhairanka gaba ɗaya bai kai na wanda Dahir Ahmad Mai Wudadu hadimin AA Zaura ba, balantana AA Zaura.
Sakataren ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, matashi Nura na Annabi kenan. Da haka madadin jagoran shirin Idris Muhammad Abdu, sai kuma abokan aiki Zainab Rabi Salisu da kuma Khadija Muhammad Inuwa, har ma da Isa Magajiri Jiya biyu da kama dai a ƙarƙashin shugabar sashen siyasa ta gidan Radio Express Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Shamsuddin Abdulhadi Hotoro da na shirya kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.